Yau Alhamis 26 ga watan Maris ɗin shekarar 2026, inda a duk ranar Alhamis kasuwar Bajoga da ke a ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe a arewa maso gabashin Najeriya ke ci. Sannan za mu leƙa kasuwar Tudu a garin Giwa da kuma Maƙarfi da kuma Ngalda, wadda ita kuma ta ci a ranar Litinin da ta gabata. Ga yadda farashin ya kasance a mabambantan kasuwannin da aka ci a bayan sallah. Inda a yau ake sayar da buhun masara naira 27,000 zuwa 29,000 a kasuwar Bajoga. Kasuwar Giwa kuwa masaran naira 27,000 zuwa 29,000. A Maƙarfi kuwa naira 26,000 zuwa 27,000. A Ngalda kuwa ranar Litinin an sai da masaran naira 28,000 zuwa 29,000. Gero a yau a kasuwar Bajoga naira 28,000. A kasuwar Maƙarfi kuwa geron naira 39,000 zuwa naira 41,000. A kasuwar Ngalda kuma da aka ci a ranar Litinin ɗin da ta gabata naira 30,000 zuwa 32,000. Farin wake a kasuwar Bajoga a wannan rana naira 70,000 zuwa 72,000. A kasuwar Giwa kuwa naira 77,000 zuwa 80,000. A Maƙarfi kuwa naira 80,000 zuwa naira 90,000. A Ngalda kuwa naira 73,000 zuwa 75,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshoɓa kuwa a yau a kasuwar Bajoga naira 20,000. Shinkafa shanshara a kasuwar Bajoga naira 22,000 zuwa naira 30,000. A kasuwar Giwa kuwa daga naira 30,000 shinkafar zuwa naira 37,000. A Maƙarfin jihar Kaduna kuwa naira 30,000 zuwa 35,000. A kasuwar Ngalda kuwa ranar Litinin ɗin da ta gabata an saida buhun shinkafa shanshara naira 31,000 zuwa 33,000. Waken suya a kasuwar Giwa jihar Kaduna naira 63,000 zuwa 65,000. Gujiya a kasuwar Maƙarfi jihar Kaduna naira 78,000 zuwa 80,000. A kasuwar Ngalda kuwa naira 70,000 zuwa 71,000 buhun na gujiya. Alkama a kasuwar Maƙarfin jihar Kaduna naira 60,000 zuwa 65,000. Gyaɗa a kasuwar Maƙarfi naira 150,000 zuwa naira 160,000. A kasuwar Ngalda naira 110,000 zuwa 115,000 a Ngalda na jihar Yoben, Najeriya. Sai kuma kalwa a kasuwar Maƙarfi buhu naira 115,000 zuwa naira 150,000. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin jin halin yadda kasuwannin tudu ke ciki a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Yaya farashin kayayyakin abincin yake a gurarenku? Sai mun ji daga gare ku.